Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau, kashi na 35.
Sabila zai kalmar rabuwa ta da keta ta rintsa idanuwanta. Baba ya ce, to masha Allah, tuna tunaninmu ya zo ɗaya. Amma dai Alhaji Sha'ibu mutum ne. Ban yi tsammanin haka da gare shi ba. Kuma wallahi ban yi wa yarinyar nan fatan rabuwa da shi ba. Zan yi masa magana ta fahimta da zai iya fahimta ta. Idan ya amince shi kenan, idan bai amince ba kuma Allah ya zaba abin da ya faɗa kairi. Ke ma ki dage da addu'a kin ji? Ba ta daɗe ba ta bar gidan domin ba ta wasa da ranar kwananta. Bai ma da gidan ba sai dare. Ya shigo fuska babu yabo babu fallasa yake cewa, Sabila daga gidanku nake. Mun tattauna da mahaifinki kuma shikenan na amince ki zauna ba sai kin yi planning din ba. Amma ki sani nauyinsa kawai na ji na amince. Ra'ayina yana nan ban canza ba kuma ba za a canza shi ba. Ta ce, Alhaji ka saka ni a duhu fa. Ka ce nauyinsa ya sa ka amince. Sannan ka ce ba za ka canza ra'ayi ba. Dan Allah ka mun bayani menene matsayata. Kar ka mun hukuncin da zai illata targaɗaɗɗiyar zuciyata. Idan kai min haka zan ɗauka duka maza haka kuke. Ba zan sake yarda da wannan namiji ba. Ya murmushi yana shafa fuskarsa ya ce, amma ai na ce zan ci gaba da zama da ke da ra'ayinki ko? Shi dai kar ki manta ra'ayina yana nan. Ke me sa a ce a rayuwata ina son ki sosai. Farin ciki ya kama ta ta riƙa masa godiya. Tun daga ranar zaman su ya koma lafiya ƙalau kamar farkon aure. Gidan Hamza. Rayuwar gidan Hamza dai tana nan babu ci gaba sai baya. Tun kafin a yi auren akwai implant a jikin sama, da haka bata tsammaci ciki ba. Sai ga bayyanarsa a gare ta, a dai lokacin da ta fara haɗa komatsanta da shirin barin gidan Hamza. Tunda yanzu ta ga ba shi da wata mamora a tare da shi. Na ce fa nema da ƙyar yake kawo mata, saboda kasuwar gaba ɗaya ta ɓarɓarce ta lalace sai addu'a. Uwa uba kuma ya zama mai rauni ta fannin mu'amala auratayya. Yanzu ya daina gamsar da ita, dama cikin na wata 2 ne. Kai tsaye ta faɗa masa za ta zubar da shi. Hamza ba shi da ta cewa don har yanzu ba ya iya mata musu. Ta zubar da cikin, kuma tun a yanzu kafin ta nemi sakin ta fara laliban wanda za ta aura bayan ta fito. A wannan lokacin ne kuma Hamza ya fara jinya. Tun yana yi sannu-sannu har abin ya fara tsananta. Zazzabi ne mai zafi yake damunsa, ga kuma ciwon ciki da kullum yake yi. Kasala kuma kamar mai yaron ciki. Tunda sama ta wani kurji ya fito masa a gabansa, ga kuma wannan laulayi da yake yi, sai ta gano cutar da take damunsa. Da haka ta san ya tashi daga aiki yanzu ba shi da wani amfani a wurinta. A ranar da ya tashi da wuya a kumbure ta yi tsalle ta dire ta ce ta gama auren shi sai ya sake ta. Domin ita dama ta aure shi ne domin ta kare kanta daga siraɗin sha'awa, kuma yanzu ba shi da wani amfani. Bai musu ba ya sake ta saki ɗaya. A ranar ta kwashe kayanta duka. Sauro tana sanar da duk halin da suke ciki, ita dai zuba ido kawai ta tana ganin ƙarshen wasa. Bayan tafiya sama da kayanta sai ta zaton Hamza zai dawo ɗakinta. Ya kuma zo ya nuna mata nadamarsa a fili yana ba ta haƙuri. Amma sai ta ga ko kallo bata ishe shi ba, saboda har yanzu akwai sihiri a jikinsa. Inda zaka tambaye shi menene alaƙarsa da Saude bai sani ba. A cikin ɗakin sama yake kwana a ƙasa sai ya shimfiɗa kayan sakawarsa ko tabarma babu. Sai dai idan gari ya waye ya je ya siyo abinci ya shiga ɗakin ya ci. Kwana 3 suna haka, rana ta 4 zazzaɓi sosai ya rafke shi. Har ya kasa fitowa ko sallah asuba bai ba. Dama ya daina zuwa kasuwa, shi sa ta yi zaton ko yunwa ce baya ji. Amma ganin har kusa la'asar bai fito ba sai sa da ta damu. Ta leƙa ɗakin nasa, nan ta gan shi a baje a ƙasa yana ta numfarfashi kamar zai mutu. Hankalinta ya tashi, ta shiga da sauri tana kiran sunan shi. Ta je tana jijjiga shi tana cewa, Hamza, Hamza, me ya same ka? Baka da lafiya ne? Motsa bakinsa yake yi alamar magana yake yi, amma sam babu sautin da yake fitowa. Ga wasu ƙuraje da suka feso masa a jiki. Sauri ta fashe da kuka tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ɗauko waya ta kira Inna ta sanar mata hankali a tashi. Inna ma hankalinta ya tashi amma bata nuna ba. Ta ce, Allah ya sauƙi, Allah ya yi masa. Sauri ta ce, yanzu yaya za a yi? Asibiti ya dace a kai shi ba, kamar zai mutu. Inna ta ce, ina matar tashi, ta kai shi mana. Ta ce, ya sake ta fa, har ta kwashe kaya. Inna ta ce, to Allah ya kyauta, ta katse kira. Saura ta tsananta kukanta saboda ta fahimci har yanzu Inna bata sako daga fushin da take yi ba. Ta kira shi ta gaya masa halin da ake ciki, ya ce mata shi yana kasuwa Allah ya ba shi lafiya. Sai da ta ringa roƙon shi da nuna masa dan Allah ya dubi zumunci ya zo sannan ya zo. Shi ma da ya gan shi hankalinsa ya tashi, haka aka kwashe shi aka kai shi asibiti. Sauro tana sanarwa Sahura sai ga ta taho ita ma. Hamza yana ciki, Sauro da Sahura suna waje suna jimantawa kansu abin. Sahura ta ce, Saude, kika ce koyi magana ba a jin sautin? Ta share kwalla ta ce, eh wallahi, har kasa kunne ne dan na ji me yake son faɗa amma ban ji komai ba. Sahura ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle ina tsaka mai wuya. Sauro ta ce, muna tsaka mai wuya dai zaki ce. Sahura ta ce, to ai Saude kukan ya sha bamban da na juna. Ke so da tausayi ne sa kike kuka masa. Kan ke tausayi saboda kina gudun ya mutu ki shiga wani halin da yaranki. Ni kuma wallahi tsoro na ɗaya, kar ya je mutu ya bani ta kaba. Ni da zai taimake ni sake ni tun yanzu. Sauro ta ce, Haba Sahura, menene marabar damba da faɗa? Na zata idan ya sake ki ma sai kin yi idda. Sai rasu wata ɗaya ne kawai da kwana 10. Sahura ta ce, ba za ki gane ba Saude, ba lissafin kwanaki ake yi ba. Kin san dai hukunce-hukuncen da suke kan mace mai takaba ko? Kullum cikin lazimi da carbi da saka hijabi. Babu kwalliya, babu zaman gulma. To ni kuma wallahi a irin wulakancin da Hamza ya mini bai cancanci in masa wannan zaman ba. Har gare ya sake ni tun yanzu. Saude ta ce, haba Sahura, yanzu fa ta lafiyarsa ake yi. Insha Allah ma ba mutuwa zai yi ba, zai samu lafiya. Kuma na yi mamakin jin maganar nan daga bakin ki. To ki bari a gama jin ciwon da yake damun sa mamana. Sahura ta ce, kanku ake ji ke da shi ɗin. Ciwo ne fa ya ɗora wa kansa, ƙila ma HIV ce. Ƙirjin Saude ya doka da ƙarfi, nan take hankalinta ya tashi, jikinta ya haurawa. Yusuf. Hausa suka ce idan ka jike gudu to sa gudu ne bai zo ba. A baya Yusuf bai yi zaton zai manta da Zubaida cikin sauƙi ba, saboda yadda yake jin ƙaunarta da kuma irin butulcin da ta yi masa. Amma da ya saka wa ransa zai iya kuma ya koma ga Allah yana roƙonsa zaɓinsa na alkhairi, sai a hankali son ya dinga sulalewa daga zuciyarsa. Ba zai ce ya fita duka ba, amma ya zabtare kaso mafi yawa daga ciki. Ta yadda yanzu ko ya tuna ta baya wani jin ɓacin rai ko kuma kewarta. Abu na farko da ya shine ya ajiye aiki a ƙarshen mahaifinta, ya rungumi shagonsa da yake zama ko da yaushe a yanzu. Wani zaman shagon da yake yi ya ƙara ba shi daman zama ya tunani fiye da baya. Ya kuma zama ɗan midiya saboda wayar da take hannunsa tana rage masa kewa da kuma kaɗaici. Musamman idan dare ya yi ya koma gida. Ya fara wallafa labarai masu trending a shafinsa na Facebook, TikTok da tashar ta YouTube wacce a koda yaushe take samun mabiya. Suna ɗaukakarsa kuwa ita ce bidiyo da ya taɓa yi, ya ba da labarin soyayyarsa da Zubaida, tun da kan haɗuwarsu har aurensu har yadda suka jone duk da tana da aure bai ɓoye wa duniya ba. Wannan labarin nasa ya yi trending sosai. Yusuf ya yi suna wanda ba san shi ba ma suka san shi. Daga nan kuma sai wasu abokanansa guda uku, biyu mata ɗaya namiji, su ma suka nemi ya wallafa labarinsu. Matan biyun zawarawa ne, shi kuma namijin saurayi ne. Duka labaran akan yaudara ne da kuma cin amana. Tun daga lokacin kuma abin ya dinga ba mutane sha'awa, suka dinga zuwa suna ba da labaransu. Wasu na bayyana fuskar su, wasu kuma ba sa bayyanawa. Yusuf ya ƙawata shirin shi mai suna Na Gama So. Wani babban gidan rediyo ya ɗauke shi aiki yana gabatar da shirin yana kuma biyan shi albashi. Yadda yake shirin shi ne, ana ɗauko wanda aka yaudara mai zafi ne da tsayawa a rai, wanda har suke jin ba za su iya komawa soyayya ba. Bayan an gama jin labarin sai a ba mutum shawarar da zai taimaka masa ya inganta rayuwarsa. Sannan a nuna masa bayan duhu akwai haske idan har ya haƙuri ya kama Allah. Sila mabiyan da ya samu a YouTube suna biyan shi kuɗi masu yawa duk wata. Nan da nan rayuwar shi ta canza, yanzu shagunansa uku manya kowanne da yara a ciki. Batun aure har yanzu baya gabansa, duk wanda irin harin da mata suke kawo masa kamar wani shugaban ƙasa. Zubaida. Mijin Zubaida Salim classmate ɗinta ne, ba wani sosai ya girme ta ba, kuma sanda take masa ya fi wanda yake yi mata. Ko a baya shi ya ƙi aurenta, yanzu ma ya aure ta ne kawai saboda ganin tana business ɗin da take yi, kuma yana tunanin tana da kuɗi. Kuma a ransa shi fa auren jari kawai yayi da ita. Dan matar da yake son aure har yanzu a JS3 take. Zuwa lokacin da za ta gama sakandare sai ya rabu da Zubaida ya auri wacce yake so. Haka ya tsara a ransa. Shi yasa ma ya saka ta planning da sunan su ci soyayya su more, bayan kwana 2 sai ta haihu. Tun kafin auren Zubaida take damuwa da halin shi, saboda lamarin Salim babu rufin asiri babu kunya. Rana ɗaya ne idan ya zo zance baya mata mita cewa daga haihuwa biyu duk jikinta ya canza. Wata rana faɗa yake mata ya dinga cewa da ta san za ta kashe auren ta me yasa ta bari ta haihu da shi, alhalin ta san idan mace ta haihu jikinta yana canzawa. Sai da ta ba shi haƙuri kawai. Sanin halinsa da irin kalan da yake mata yasa ta gyara jikinta sosai a lokacin da za su yi aure. To mai abu da abinsa dama, ta ji gyara na ƙarshe, amma duk da haka bata tsira da wulakancin Salim ba. Mita ya dinga mata yana cewa shi dai auren bazawara da 'ya'ya biyu kawai kaddara ce. Babu wani zumuɗi ko kuma wasu kalamai masu daɗi, a haka aka fara zama. Gashi da mugun son mata. Duk lokacin da ɗauki wayarsa sai ta ci kuka. Duk lokacin da ta yi masa magana sai ya hauta da zagi yana cewa idan ba za ta iya ba ta gaya masa tafiyar ta watsi, ba zai iya da ƙorafin banza da wofi ba. Sai kawai ta bashi haƙuri saboda Allah ya jarabce ta da ƙaunar shi. Bankunan ta duka ya san pin ɗinta, yana da ikon ɗaukar mata kuɗi ko nawa ne. Rabin ciyar da gidan ma ita ce take yi. Tana bin Yusuf a shafukansa baya wani burge ta, saboda ita yanzu ta fi son mijinta fiye da kowa. Duk wani mai shiga cikin midiya ya ga labarin da Yusuf ya bayar akan tsohuwar matarsa, cikin har da Zubaida da Salim. Wannan labarin ya saka Zubaida ta yi nadama sosai. Ya kunyata ta, ya zuba mata da mutunci a idon duniya domin duk wanda ya san su ya san labarin ta ne. Sanadin ainihin rabuwarta da Yusuf ya sa Salim ɗin jin cewa lallai Zubaida bata dace da shi ba. Ta siya mata ya nuna mata shi ba zai iya ci gaba da zama da ita ba. Domin babu mamaki yanzu ma akwai wanda take soyayya da shi a tare da ita. Ranar ta ci kuka ta dinga masa magiya da bashi haƙuri. Dama barazana ce kawai, ba wai da gaske yake yi ba, ba zai iya rabuwa da ita ba. Tunda har lokacin matarsa ba ta kandi ba. Tun daga nan ya matsa mata, ya dinga bin diddigin duk lambar da bai yarda da ita ba a wayarta. Ƙarshe dai dole ta daina sayar da kayan maza. Dan ya hana ta kula namiji, ya daina bata uzuri da sunan customers ne.
Haka dai take ta lallaɓa shi idan ta tsira da aurenta. Fita ofis ɗin ma ya soke Juma'a, Asabar da Lahadi, ya ce ta dinga hutawa. Haka dole ta karɓi hutun.
Hamza. Bayan gwaje-gwaje, bincike ya tabbatar da wani nau'in infection ne mai muni ya kama Hamza, wanda ana ɗaukar sa ne ta hanyar jima'i. Saure ce ta siyar da filinta aka shiga bawa Hamza taimako. Ya sha jinya kafin Allah ya taimake shi ya warke, komai ya wuce. Ya tsorata sosai da jin illolin cutar da haɗarurrukanta. Tun daga lokacin yana damar auren Samha ya kuma saka a ransa ya haƙura da aure-auren nan, matansa biyu sun ishe shi. Bayan an sallame shi an dawo gida ne kuma sai aka shiga yi masa maganin karya sihiri. Shi ma cikin ikon Allah ya warke tsaf. Sai yake jin sa ya dawo kamar wani sabon mutum. Idan Saure tana bashi labarin yadda ya wofantar da su har mamaki yake yi. Da ya samu ina ta yafe masa. Dan ita da farko bata yarda cewa sihiri aka yi masa ba. Yanzu dai fatansa ɗaya Sahura ma ta yafe masa ta da su ci gaba da zaman su. A yanzu haka Saure ce take ci da gida domin maganar kasuwarsa ta riga ta lalace. Bai ma san ta ina zai fara ba. Ana da ta shawara a dangi za a haɗa masa jari ya ci gaba da lallaɓawa. Sabila kuwa sun ci gaba da zaman lafiya da alhajinta. Soyayya su kullum sake dawowa sabuwa take yi. Bangaren kasuwancinta kuwa yana tafiya yadda ya kamata. Tana ta adana ribarta, tana taimakawa iyayenta da dangi. Duk bayan sati 2 tana aika direba ya ɗauko mata yaranta su zo su wuni a gidanta ko kuma su kwana ɗaya. Baba ne da kanshi ya roƙi su wannan alfarmar kuma ya amince. Su kansu yaran yanzu babu abin da suke nema su rasa. Tsakanin yaran da Alhaji kuwa kada ran kada ha. Idan sun zo zai tambaye ta idan suna buƙatar wani abu ta yi magana. Haka idan za su tafi zai ce ta ɗauki kuɗi ta ba su idan suna buƙatar wani abu. Haka za ta ɗauke su je ba su siyayya su dawo gida. Bayan wannan ɓarin cikin da ta yi, sai da ta yi shekara ɗaya ba ta samu wani cikin ba. Zuwa lokacin ta sake gogewa ta yi kyau. Alhaji ya mallaka mata mota, tuni ta ƙware a tuƙi. Ta ƙara gogewa a sanin kasuwar ɗinkinta, tana ta lissafa riba abinta. Yanzu wani mai ji da gayu ko kuma ƙarya to a Sabil Kwacho ake masa ɗinki. Yayin da ta shagalar samun wannan farin cikin ne kuma ciki ya bayyana a jikinta. Cikin da za ta kira shi da shi ne na ƙaddara. Don kuwa shi ne ya zama silar rusa farin cikin da take ciki. Da laulayi mai zafi ta fara kamar da yadda ta saba da cikinta. Da haka tun yana sati 2 a jikinta ya bayyana. Canzawa fuskar Alhaji bayan gano da cikin kaɗai ya sa ta sha jinin jikinta. Duk zatanta ya haƙura da batun rashin haihuwa, ashe akwai sauran rana aka ba. Tun daga ranar ta daina ganin fara'arsa, ya daina shiga lamarinta, komai ya tsaya cak. Baya wani damuwa da malele kuwa da take yi na kasala, ga amai. Lemo ne kaɗai abin da yake iya zama a cikinta, idan ta sha bata amansa. Suka yi sati 2 a haka, hatta kai idan ma ba biyo shi ta ɗakinsa ba ko neman ta baya yi domin ya ga yanayin jikinta. Bai taɓa mata sannu ba, zaman ya ishe ta, don haka yau sai ta yanke shawarar za ta yi magana da shi. Alhaji, dan Allah idan akwai laifin da na yi maka kake hukunta ni da yin nesa da ni da wannan abin, dan Allah ka sanar da ni. Sai na gyara, ka san ba zan jure wannan zaman ba. Ya ce, ni baki min laifin komai ba, amma dai kar ki manta, a baya na riga na baki zaɓi, ki zauna da ni ko kuma ki rabu da ni. Da sauri ta ce, na zata mun kashe wannan kes ɗin ai. Ya ce, ai na faɗa miki ina nan akan ra'ayina kuma ba zan canza ba. Ta shiga tashin hankali kamar za ta yi kuka, ta ce, dan Allah ka yi haƙuri mu fahimci juna. Ya ce, tun farko na so mu fahimta, ki yi haƙuri Sabila, ba zan ɓoye miki ba. A wancan lokacin da kika nuna min dagiya akan ra'ayinki har kika haɗa ni da mahaifanki, abin bai min daɗi ba. Kuma a ƙa'ida kamata a ce na yanke igiyar auren mu a lokacin. To san da nake miki ne yasa na ji zan iya ci gaba da zama da ke har zuwa lokacin da zaki samu wani cikin. Daga nan kuma babu wani sauran uzuri. Dan na faɗa miki bana buƙata. Hawaye ne ya sako mata ta ce, don Allah kakka min haka. Na yi maka alƙawarin zan yi planning ɗin bayan na haifi wannan, don Allah. Ya girgiza kai ya ce, ba amince ba kuma ba zan amince ba. Idan har da gaske kina son ci gaba da zama da ni, ya zama dole ki cire wannan cikin. Sannan ki planning ɗin. Na tabbatar miki zaman mu zai koma kamar na baya. Kuma zan rayu da ke har ƙarshen numfashina. Barin ciki fa matsala ne. A baya na yi, sannan na yi a gidanka, yanzu na uku fa zan yi kenan. Ina gudun matsala. Ya ce, ai babu wata matsala tunda daga wannan ai shi kenan. Ta saka gwiwa ta ƙasa ta ce, don Allah kai haƙuri na haifi wannan ɗin. Idan ma kallon mai cikin ne baka sanyi na yadda ka koma gidan matarka da zama har sai na haihu. Alhaji ya ce, Sabila kina da taurin kai. Tunda na faɗa miki ba zan canza ra'ayina ba, to kawai ki shafa kanki lafiya. Dole ne ki zaɓi ɗaya a cikin biyu. Ko dai ki zubar da shi ko kuma na sake ki. Da murya kuka ta ce, ba zan zaɓi ko ɗaya ba. Ya ce, ok, to tashi ki tafi, sai ki jira matakin da zan ɗauka. Za ta fara masa magiya ya ɗaga mata hannu, rai a ɓace ya ce, ba na son jin komai haka dan Allah, idan ba za ki fita ba ni zan tashi in far miki gidan. Ta janye maganganun da ta kwaso ta fita ta bar ɗakin. Ko bacci take idan ta farka sai ta tana da wannan walawalar da take ciki. A ɓangaren Alhaji ma ya daɗe yana saƙa da warwara.
Yana son Sabila sosai, ba don haka ba babu abin da zai tsaya tana masa kafiya. Dan rani har ya bata zaɓi ta ce wai ba za ta zaɓi ko ɗaya ba. A daren yanke shi ya zaɓa mata, wanda kuma dole za ta karɓi zaɓin. Wancan cikin nata ma da ta samu na farko shine ya saka mata magani a lemo ya zube. Wannan ɗin ma yanzu dole hakan ce za ta faru, tunda ya ga ba za ta bi ta lumana ba. A ranar zai bar ɗakinta ya saka mata ƙwayoyin zubar da ciki a duka lemukan da ke firjinta. Sannan ya hana mai gadin barin kowane baƙo ya shiga gida, don gudun kada ta yi baƙuwa mai ciki ta zo ta sha lemon ita ma ya zube. Ko a wancan lokacin da ya saka mata ma hakan ya yi. Sai dai wannan karan ya aika mai aikinta gidan Hajiya Sa'adatu da cewa za ta ta aiki iya yau ɗin kawai. Sannan ya rufe ƙofar ɗakin Sabila da makulli, ya kuma ɗauke wayarta ya tafi da ita, don baya son cikin nata ya tsira. Ya saka maganin da asuba, da safe wajen ƙarfe 10 ta sha lema. Bayan awa ɗaya ta fara jin ciwon mara, wanda nan take ta gane irin kalar shi. Na zubewa ciki ne irin wanda ta taɓa yi. Hankalinta ya tashi, ta fara neman wayarta. Ko da ta ga wayar ma dama ba Alhajin za ta kira ba, sai dai ta kira iyayenta, tunda ta san shi zubewa cikin ba zai dame shi ba. Ta yi mamakin rasa wayarta. Ta ɗauki makullin mota tana daurewa za ta fito, ta ji ƙofa a rufe. Ta koma ƙofar baya, nan ma a rufe. Har ta kicin, domin akwai ƙofar da za ta sada ta da waje. Duka sai ta je su a rufe. Ta windo ta leƙa ta dinga ƙwala mai gadin su kira, shi ma shiru. Amma da ke babban gida ne akwai tazara, baya jin muryar tata. Ko da ƙalau take ma ba lalle ya ji ba, balantana muryar ta irin ta marasa lafiya ce. Duk wani yunƙurin ɗaga murya da za ta yi ƙara mata ciwo yake yi. Tun tana tsayawa a bakin windo ko Allah zai kawo ni har kafafunta suka gaza. Zuwa lokacin kuwa tuni ta fara bleeding. Tana ji tana gani ta rasa wannan cikin. Sai karkarwa take yi cikin azabar ciwo da kuma zafin zuciyar da yake damunta. Ita ba yarinya ba ce, zuwa yanzu ta riga ta yadda Alhaji ne yake shirya mata komai saboda cikinta ya zube. Ta ci kuka kamar babu gobe. Ta fara tantamar anya kuwa mai son ka zai iya yi maka haka? Yanzu baya fargabar abin ya zo da ƙara kwana ta mutu? Da ta gyara jikinta, ta yi wanka a daddafe, ta gyara wajen da ya ɓaci, ta kwanta. Zazzaɓi kuwa nan ya rufe ta, ga kuma ciwon kai silar kukan da ta sha. Bar san bacci ya ɗauke ta ba sai motsin dawar Alhajin ne ya tashe ta. Ta farka ta ga wayarta a kusa da ita. Ta kalla Alhajin da yake riƙe da kofi da cokali yana juya shi. A sanye ya ce, "Sani Sabila." Kallon shi kawai take yi ta kasa magana. Ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, ki yafe min. Na san ki gane komai, ba da abin da zan faɗa miki ne ke da ki bi umarnina. Shi yasa na yanke wannan hukuncin." Hawaye suka fara ziraro mata har suna shiga cikin kunnenta. Ya ɗaga ta zaune, ba ta masa musu ba ta tashi. Ya share mata hawaye yana ta jera mata sorry. Sannan ya gaba mata kofin shayin a bakinta, ba ta masa musu ba ta shanye shi tsaf. Ya ɓalo magunguna ya miƙa mata, ya miƙa mata goran ruwa. Ta karɓa tana shan maganin da bata tsaya tana tantance ko na menene ba. Inda kafin zubewar cikin ne ba za ta sha ba, dan za ta iya zargin shi. Yanzu ko tunda cikin ya riga da ya zube, idan ba zai bata na ƙarin lafiya ba to sai dai ko na mutuwa ko kuma na planning ɗin. Sai da ta gama shan maganin sannan ya fita. Ya dawo da takeaway na abinci, ya buɗe ya fara bata a baki. Tana ci a hankali har ta ce masa ya ishe ta. Ya ajiye ya ƙara mata ruwa ta sha. Sannan ya matsa kusa da ita sosai ya kama hannuwanta sannan ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Insha Allah wannan shine zubewar cikinki na ƙarshe a gidan nan." Ta kalle shi ta ce, "Ka ce babu macen da za ta iya canza maka ra'ayi." Ƙwarai kuwa, kuma da gaske nake ba zan sake zuba miki da ciki ba in dai kika yafe mini. Ki yafe min wannan na biyu da na miki. Kafin ta magana ya ce, "Na san tambaya ta zaki, ni na zubar da cikin farko?" Eh, ni ne. Na girma Allah Sabila ki yafe min. Ki tuna san da nake miki. Ki tuna alkhairai na a gare ki idan har na taɓa miki su. Ta share hawaye ta ce, "Ka yi min alkhairi da dama wanda ba zan taɓa mantawa ba. To ki yafe min dan saboda su. Da kuma dan Allah, na miki alƙawarin ba zan sake gwada zubar miki da ciki ba wallahi." Ta ce, "Ko da kuma na amince ba zan yi planning ɗin ba?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ta ji sanyi a ranta har zuciyarta ta ji ta yafe masa. Nan da alama da dama ce ta same shi a lokaci ɗaya. Ta buɗe baki ta ce, "Na yafe maka duk wani abu da kamun wanda na sani da wanda ma ban sani ba." Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na gode Sabila, ni ma idan kin taɓa min wani laifi a zaman mu wanda na sani da wanda ban sani ba na yafe miki. Na gode sosai Sabila, ina miki fatan alkhairi a gaba ɗaya rayuwarki. Allah ya dubi kyakkyawar zuciyarki ya lulluɓe ki da alkhairansa ya kuma baki farin ciki har ƙarshen rayuwarki." Amin. Amma Alhaji magana ka ta yi kama da mai ban kwana. Sai ya juyo da kai ya daina kallonta. Ya sauke numfashi mai nauyi ya ce, "Tabbas Sabila ban kwana nake yi miki. Ci gaba da zaman auren mu akwai cutuwa, don haka Da sauri ta katse shi cikin fashewa da kuka take faɗin. Ah, ah, Alhaji, dan darajar Allah da ma'aikinsa kar ka ce za ka rabu da ni. Zuciyata ta gaji da ɗaukar wannan takaicin mai nauyi, yanzu fashewa za ta yi. Idan ka rabu da ni ba zan sake yadda da wani namiji ba har abada. Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka rabu da ni. Zan amince da buƙatarka. Na amince ma kawai, shikenan ya wuce, shikenan. Idan bata kuskuren gani ba, hawaye ne ta gani a fuskarsa. Ta riƙe hannunsa gam tana cewa, ai shikenan ya wuce ko? Komai ya wuce, magana ta mutu Alhaji, ina son ka. Ta kifa kanta a cinyarsa ta shiga rera kuka. Ya ɗago ta ya ce, ya wuce Samila, amma ki yi haƙuri. Kina da taurin kai. Ba za ki iya canza ra'ayinki ba. Ko yanzu ma da ke ƙoƙarin canzawa dole ce ta saka ki. Ni kuma bana son yi wa wani dole. Na shiga hakkinki idan na yi haka. Da haka na sake ki kawai. Ki je ki auri wanda yake buƙatar haihuwa. Ke san fa ma yawa a duniya. Ina baki haƙuri, ina kuma miki fatan alkhairi.
Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum, Sa'a Isa.